والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ba haka 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka, Wisal TV, a shirin namu na Zuri'a ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kullum a wannan shiri namu mukan so mu tattauna akan hanyoyi waɗanda malaman tarbiyya suka kai ƙarshe akan cewa su ne hanyoyi ingantattu wajen samar da zuri'a ta gari. A makon da ya gabata mun yi magana akan wasu abubuwa muhimmai waɗanda yake buƙata a tada yaro a kansu, yaro ya taso yana son su, yana wato jin su a jikin shi, ya sabuntu da su, wato a koya mashi sanin ya kasance yana da ra'ayin shi na kanshi, yana da tunanin shi na kanshi, yana da zaɓin kanshi a abubuwa da dama, wanda mun faɗi hanyar da mahaifiya da mahaifi za su bi wajen wato samar da wannan. Haka muka yi magana akan yadda za a haifar mashi da wani abu da malamai suke cewa hubbu dhat, ya ji yana son kanshi, cewa shi ba abun renawa ba ne, shi wani abu ne mai matsayi a society, a al'umman shi, kuma zai iya ba da wata gudunmuwa al'umma a ci gabanta. Ba wai kawai ya ji cewa shi da sauran ko shi ba ma kowa ba ne, ko kuma ya tunanin cewa da kowa yake kwance shi ma haka zai kwanta, ba abin da zai iya kawo na ci gaba. A yau muna so mu tattauna yaya za a yi a tarbiyyantar da yaro a almubadara. Almubadara da yawa iyaye suna kuka da ita, musamman mutumin da Allah ta'ala ya ba shi yara sama da ɗaya, biyu, uku. Za a ko da yaushe yaran nan lokacin da zai ce kai wane, wa kenan, ina, kowa zai noƙe ya shigo. An san baba ko mama suna buƙatan wanda zai yi wani musu wani aiki, amma kowa zai shiru, saboda kowa idan ba an ce kai tashi kai ba, to ba zai yi ba. Wato ba ruhul mubadara, ba ƙoƙarin yin aiki. Kamar yadda muka ambata a shirin mu da ya gabata cewa abinda ake cewa mubadara shine yaro ya zabura ya riga kowa yin abu a lokacin da ya dace, ko da ba a nemi cewa ya yi shi ba. Ya riga kowa yin abu a lokacin da ake bukatan shi, ko da ba a nemi cewa ya yi ba. Da karan kan shi zai ga cewa yanzu lokacin yin kaza ne, lokacin da za a yi kaza ne. Wannan kuma mubadara takan zo a tarbiyyanta tun yaro yana ƙarami ya taso da ita. Da yawa za mu zo kaga yanzu ana zaune a tsakanin 'yan uwa, amma kila wanda zai zabura ya musu hidima, ya kawo musu ruwa, ya ba su abinci, kaɗan ne daga cikin mutane. Wani shi yana nan kwance, sai dai a kawo mashi, sai dai abin nan. Idan ba an ce wane tashi kai ba, ba zai yi ba. Za a iya kawo abinci, kwanonin abinci gaba ɗaya a ajiye, a gama cin abincin wani ya zo ya raba abinci, ya ɗibo musu ruwa ya ba su, ya kawo musu ruwan wanke hannu, amma kowa ya komai, shi kaɗai ne bai ba. Ya kamata a ce ya ɗauki wa'annan kwanonin ya kai su kicin, amma ba zai yi ba. Saboda me? Sai an ce wane tashi kai. Amma shi da karan kanshi ba zai iya wani abu ba wanda yake ganin ya dace a lokacin da ya dace, yana jin ƙyashi. Rashin mubadara ne wannan ke jawo wannan. Wannan ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke nuna rashin mubadara ne. Don haka ana so ya kasance yaro ya taso da mubadara, wato rige-rige, gaggawa, ya riga sauran 'yan uwan shi wajen duk wani abu na alkhairi da ya san mahaifiyar shi ko mahaifin shi ko al'umman shi ko malamin shi yana buƙata a yi, ba tare da an yi pointing din shi an ce wane kai, an ce kai wane kai za ka yi kaza ba. Da kan shi ya ga cewa ya tashi. Ya za a yi mu gina a yaron mu akan wannan? Ina ganin dukkan mu masu bin wannan shirin muna son mu ga yaran mu suna irin wannan, ko muna jin haushi lokacin da mahaifiya za ta kwalla kira so ɗaya, so biyu, ina wane, wane, sai a yi shiru.
Shi kuma ɗayan ƙanin nashi ko yayan nashi yana nan, amma tunda ba sunan shi aka kama ba, ba zai zo ba. Kuma ya san tana buƙatar wani agaji ne, ko tana buƙatar wani taimako, ko tana buƙatar a mata wani abu. Amma saboda idan ya ansa za a ɗora mashi aiki, za a ɗora mashi mas'uliya, wanda muka ambace shi a baya cewa dole a koya wa yaro tahammul mas'uliya, wa duk da ke mun faɗe shi fisha, amma za mu yi bayani akan shi nan gaba sosai. Saboda bai da wannan, da haka ba zai mubadara ba. To yanzu muna so ya za a yi mu koya wa yaran mu mubadara? Kamar yadda muka ambata ko da yaushe cewa wannan ɗabi'un da muke ambata, ya kamata kamar kana cewa yaron ka ne, ka yi abin da kaga ina yi, ba abin da nake faɗa ba, ba akasi ba. Kada ka ce ka dinga abin da nake faɗa maka ka yi, kada ka kula da ni da abin da nake. A'a, yaro bai san haka ba. A'a, ka dinga yin abin da kaga ina aikatawa, kada ka kula da abin da nake faɗa. Shi ake so ya zama wato abin da kake cewa yaro. Ba wai ina nufin ka faɗe shi aikace ba, amma a baki ba, amma ya kasance aikace haka kake aikatawa. Ma'ana ya zama abubuwa abin da kake faɗa kake aikatawa su yaro yake koyo. Ba wai ka dinga bashi umarni ba, kai kuma ba za ka yi wannan aikin ba. Don haka farko ya kasance akwai mubadara tun daga mahaifiya, su ga cewa idan baba ya zo, kafin ya zo, kafin ya ce komai, lokacin da kafin ya buƙaci a ce a kawo abinci, an kawo abinci, an ɗora shimfiɗa, an kawo abinci, an anshi kayan baba, an aje mashi, an kawo kayan abin wanke hannu. Idan an gama, an gama, an kwashe, ba tare da baba ya buɗe baki ya ce a yi kaza ba. Domin duk ta san bayanai, ta san matakan ayyukan da ake buƙata step by step. To wannan yaron shi ma zai koyi cewa kenan in an tashi kaza ake yi. Wannan zai sa in ya tashi sa da safe, ba sai ka ce ya brush ba. Yana tashi abin da zai yi, zai je ɗauko makilin ya sa brush, ya je ya brush. Yana gamawa, ba sai an ce ya zo ya sha shayi ba, dama an haɗa mashi, zai zo ya sha da kanshi. Yana gamawa, ba sai an ce misali ya yi wanka ba, ya san zai tafi ya yi wanka, ko kuma ya ce ya shirya ya cire kayan shi, ya san lokacin da zai cire kaya ya je toilet ya yi wanka, ko kuma a mashi wanka ya fito. Ya san maganar shafa mai, ya ɗauko safan shi ya aje, ya ɗauko jakan shi ya aje. Ma'ana abubuwa da kanshi yana yin su a hankali waɗanda sun zama ɗabi'a gare shi a gida. Wa'annan mu ba su tare da cewa an umarce shi ba, tun safe har ƙarshen yini ya san abubuwan da ya kamata ya yi da ake nema ya yi, ba ƙyashi a ciki, domin ya san aikin shi ne. Misali, mahaifiya takan iya yin wato jadawali, ta tsara sunan yaranta ɗaya, biyu, uku. Idan yaro ɗaya ne shi kaɗai, sai a rubuta ayyukan da ake buƙata a yi ne. Misali brush, gaida baba, yin wanka, karyawa, zuwa makaranta cikin lokaci, ya fita cikin lokaci, in ya dawo cire kayan shi, zuwa ya yi wanka ya watsa ruwa, zuwa ya ci abinci, in bai sallah a makaranta ba ya yi sallah, kwanciya ya huta, daga nan tashi zuwa makaranta ta islamiyya ko wajen hadda alkur'ani, ya tafi ya dawo kaza, yin assignment, yana dawo ɗauko assignment bayan an yi sallar magriba, ya ci abinci, yin assignment, ya gama assignment, zuwa ya gyara shimfiɗan shi, ya gama ya je ya fitsari, bayan ya gama fitsari ya zo ya yi alwala, bayan ya gama alwala ya zo ya kwanta, ya yi azkar ɗin kwanciya, ya kwanta ya bacci. Gaba ɗaya an rubuta mashi abubuwan da zai yi. Kawai duk wanda ya yi a cikin lokacin da ake buƙata, mahaifiya za ta yi ticking cewa eh, ya an yi kaza. Idan ya zo na biyu, shi ma an yi kaza. Idan ya zo na uku, an yi kaza. Abin da bai yi ba yau, bai samu yi ba, a sanya mashi star ja cewa bai yi kaza ba. To wannan zai sa yaro ya gano tsarin abubuwan da yake yi kullum da ya kamata a ci yayi ba tare da mahaifa sun umarce shi ba. Ko da yaushe mu nisanci yin tsawa da hargagi da sai kayi kaza, kayi kaza. Ka koya wa yaro nizam, tsari a rayuwar shi wanda zai dinga bin abubuwa daki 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 daki, ba tare da an tirsasa shi ba, ba tare da an matsa shi ba. Ya san kawai wannan shine tsarin rayuwar shi, in ya tashi ga abin da zai yi. Wannan kun ga tsari na farko kenan. Idan yaro ya san komai inda ake yin shi, nau'i ne na mubadara kafin ka umarce shi yayi. Sannan sai a zo mubadara taw'iyya, abubuwan da ya san baba yana so, cika butoci misali, Ya cika butocin ruwa misali a gida, kada a zo a taɓa ba ruwa, ya yi kaza, ya kasance yana so ya yi da kanshi. Idan ya ga wani abu an ci abinci, tun kafin a ce, kafin mama ta zo ta ɗauka, zai yi ƙoƙari ya duk tsince wanda ya faɗi a ƙasa ya sanya shi a cikin wani abu domin ya fitar da shi. Zai iya ɗaukan kwanoni ya kai tare da an roƙe shi, saboda me? Yanzu wannan marhala ce ta me? Ta gaba. Wato bayan ya san abubuwan da suke wajibai gare shi ko da yaushe yana yin su ba tare da an umarce shi ba. Haka kuma mataki na biyu, ya san abubuwan da suke ana buƙata, iyaye suna buƙata, mahaifiyar shi na bukatan a yi su, don haka kai tsaye zai yi wa'annan abubuwan ba tare da an tambaye shi ba. Wannan nau'i ne na me? Nau'i ne na mubadara. Mataki na gaba bayan wannan, to shi kenan kuma yanzu wannan a karan kanshi. Yanzu muna so ya dinga yin mubadara har a wajen me? Yan uwan shi idan ana tare. Lokacin da aka umarci a yi kaza, ba a faɗi wanda zai yi ba, ya kasance shi zai fil ya cilla ya je ya yi shi da gaggawa. Wannan mataki ne na gaba. Wannan abin da ke kawo shi shine yabo da ƙoƙarin shajja'awa ko doshi. Idan ya yi abu so ɗaya sai a faɗi. Ana iya keɓance takarda bayan mutum ya yi wajiba ɗin shi, abin da suke wajibi, sai a yi kuma wata takarda ta yin volunteer, domin sa mashi thakafa, wayewa ta yin volunteer a rayuwan shi. Wato ya kasance yana yin abubuwan shi ta tsawu'iyyan, a matsayin me? A matsayin ko ba a sa shi ba, domin neman lada, domin kyauta, ba tare da cewa suna cikin abubuwan shi na wajibi ba. Wannan kuma ita ma thakafa ce da za mu gina yaranmu a kanta, wanda za su dinga yin abu ba tare da suna neman wani sakamako ba. Kawai yayi shi ya san ana buƙatar yin kaza, maman shi ba ta nan ko ta fita, ya san yanzu lokacin da za a yi kaza ne, zai tashi ya yi da kanshi. Maman shi ta yi shanya, hadari ya taso, da kanshi ya san cewa ya kamata a naɗe kayan na aje, ba tare da cewa ta ba da umarnin cewa wane idan hadari ya taso ka naɗe mun ba, ba ta buƙatar haka. Wato thakafa ta me? A tatawwa, ya kasance yana yin abu da kanshi don ba wai sai an sa shi ba. Kun ga mataki farko, ya san wajibat ɗin shi, sannan ya dinga yin wani abu don faranta rai, sannan ya dinga na gaba ya dinga cillo, yana sauri ya yi aiki ko da idan aka ce a yi, ko da ba a faɗi cewa shi ba ne. Na gaba kuma duk inda ya ga wani abu da ake buƙata, wanda ake buƙata a yi, an ce a yi ba a ce a yi ba, ya san cewa ya cancanta a yi shi, zai aikata shi da kanshi. Wannan ita ce mubadara. Ka koya wa yaranka mubadara ta hanyoyi waɗanda suke kamar yanzu da muka ce idan an yi takarda ta volunteer za a rubuta wane ya yi kaza mai kyau yau, ba a sa shi ba, kawai shi ya yi kaza an rubuta mashi wane ya yi kaza. Kana iya ƙarshen wata, ƙarshen tam, cikin kyautukan da za a haɗa a bashi, a rubuta cewa sannan ya fi kowa yi mubadara a cikin gidan nan, ba a sa shi kaza ba, zai yi idan dai ya san cewa ana buƙatar abun nan. A bashi takarda, a bashi shahada da za ta nuna cewa lalle yana da wannan ɗabi'a, zai ji daɗi. Nan gaba ya aje ta har ga 'ya'yan shi, ya ɗauko takardar da babana kuma mata ta rubuta mun cewa a cikin gidan nan na fi kowa wato yin gaggawa wajen yin aikin alkhairi ko da ban saba, na fi gaggawan faranta mata rai ko da bata ce a yi ba. Wannan thakafa ce ta mubadara. In ba haka ba za ka ga yaro har ya girma, ga mahaifiyarsu tsohuwa ba ta iya komai, amma idan ba 'yan uwan an taru an ce kai ka siyo mata kaza ba, tana buƙatar kaza, ba zai so ba. Sai dai a ce idan an haɗu gaba ɗaya wane ya kaza, wane ya kaza, amma shi da kanshi ba zai yi kuzari ba ya yi wato ya tsimai ce bari ya yi wani abu da kanshi, saboda me? Bai da thakafa ta mubadara. To don haka dole ya kasance a koya mashi ɗabi'a ta mubadara, wato yin zabura da yin ayyukan da ake buƙata waɗanda suka kamata, ba tare da cewa an ce wani sai kai ba, kawai da kanshi zai ga ya kamata ya yi. Wanda wannan sifa ce mai kyau sosai da muke buƙata ta kasance wato yaranmu suna da wannan sifa ta wato mubadara. Abu na gaba shine tahammulul mas'uliyya, koya wa yaro ɗaukan nauyi, ya kasance ya ɗauki nauye-nauye tun yana yaro. Kuma kowace marhala, kowane stage na shekaru, akwai nauyin da za ka iya ɗora ma yaro. Idan kai mai fita waje ne ka yi sallah a bakin kofan gida ko kuma ka yi alwala a waje, akwai wanda yaron da za a ɗora ma nauyin kullum shi zai fito da ruwan alwala, kullum shi zai je shimfiɗa, ko kuma nauyin shi darduman baba kullum in za a je juma'a ko in za a je tana hannun shi.
Mas'uliya ce wannan, an ɗora mashi nauyi. Idan ba wata wane, ina darduman baba, ina sallayan baba, ina aka ajiye ta? Saboda shi aka ba wato kamar storekeeper nata wanda ke kula da ita ya ajiye. Haka duk yara mata a ba su abin da ya dace da su, a ɗora musu mas'uliya. Yaro zai ji daɗi ya zo kowa ya rikice. Idan kana da labirari ne, kai malami ne, shi ya san littafan ka, shi ya san inda ake aje makullin kaza. Yana ƙarami, yana firamare one, ya san cewa wane, na san kai ne zan ba ajiyan kaza, ka ajiye mu. Ok, zai ɗauka ya ajiye a wannan wurin. Idan an tashi zai ji daɗi a cikin yayyen shi a ce ina kaza, wane ya tashi caccacal ya ji ya mashi wani ɓoyo a cikin jakan shi ya ɗauko. Idan ba a gan shi ba za a ce ya aka yi kaɓatar da shi? To ka kai aka ba, to kada ya sake ɓata. Tahammulul mas'uliyya a dinga bashi tun daga wannan har zuwa mas'uliya ta gaba, wanda za a dinga bashi kula da ƙannen shi idan an je makaranta, abincin tara da waye da sauransu, da kuɗin tara nashi ne. A wani lokaci da ake fita break, wato kamar yadda muke ci mata an fita tara, wato break nake nufi, shi ake ba ya raba wa ƙannen shi abincinsu. Shi ne mas'ul, shi ne ke kula da ya tabbatar da an dawo da wato kulolin da aka tafi da su na abinci, a dawo da su a gida, a aje su lokacin da aka gama cin abinci. Wannan kana koya mashi ne tahammulul mas'uliyya. Har ya kai nan gaba ya kai za ka iya bashi ya je ya biya kuɗin makarantar shi, ya dawo da receipt ya biya kuɗin makaranta, ya je ya so littafai a bookshop waɗanda yake buƙata, ya je ya so ya dawo ya kawo receipt. Nan gaba za ka iya bashi biyan kuɗin makarantar ƙannen shi ya je da su. Haka ce zai iya jefawa, zai faɗi ka bashi kuɗi ne ga suka riƙe, ka kula da su, kada ka jefa, kuɗin makarantar ku ne, zai tafi. Za ka iya cewa wani zai iya zubarwa, zai iya zubarwa. Idan ya zubar ba komai, yanzu ya koyi yaya ake riƙe kuɗi. Kada ka damu. Ƙoƙarin koyawa dama ba zai yi a ce ba kai hasara ba ko ɗaya. Dole sai ai wasu abubuwa a kurakurai. Lokacin da zaka ɗora wa yaro mas'uliya sai ya wasu abubuwa ba daidai ba dole. Amma ta yaya zai koya idan baka koya mashi ba? Ta haka zai koya. Don haka sai ka dage kana bashi mas'uliya, kana ɗora mashi tun ƙarama har ya kai za ka tafi umra, za ka tafi hajji, za ka yi wata tafiya, za ka bar mashi gida gaba ɗaya hall. Za ka iya barin shi na ɗan shekara 10, kuɗin cefane da komai na gida suna wajen shi. Ya rubuta duk abin da aka siyo sai kashe, ba wajen maman shi ba, wajen shi. Mama tana son kaza, tana son nama da kaza, to shi kenan zai zo, ko zai baya a siyo, wanda ke siyowa shi zai je ya ɗauko, ko kuma a shi zai je ya siyo, ya rubuta cewa ya so kaza ya rana kaza ga watan kaza, ya aje. Kana koya wa yaron ka nizam. Haka lokacin da zaka dawo gaba ɗaya zai zo ya ci to ga abin da aka kashe gaba ɗaya, ga abin da ya saura. Me yafi wannan daɗi a ce yaron ka ɗan shekara 8, shekara 10, 12 yana iya wannan? Kaga kenan ko da babu ka, ko da rasuwa ta zo maka, zai iya control ɗin gida. Iyayen shi, akwai wanda na sani yakan ba yaron shi, matan shi huɗu, amma yakan ba yaro duka harkokin cefanen gida gaba ɗaya. Yaron na shi ke kula da su. Duk wani abu da zai shige zai fita na kuɗi a siyo wani abu a gidan nan, shi ne account yana wajen shi, check yana wajen shi, ATM yana wajen shi na harkar gida. Shi ke yin abubuwa gaba ɗaya. Don haka ya saba da tahammulul mas'uliyya, kula da kannan shi gaba ɗaya shi ke kula. Ko da za a kai makaranta kaza, a kai ta makaranta kaza, a kai ta makaranta kaza, duk shi ke kula, biyan kuɗin makarantar su. Kuma tun lokacin da aka fara ɗora mashi wannan, bai wuce shekara 10, 12 zuwa 13 ba. Don haka kada mu rena yaran mu, mu fara koya musu tahammulul mas'uliyya, ɗaukan nauyi, nauyi na gida, domin nan gaba kaɗan za su yi aure. Wa zai ɗauka musu mas'uliyan gidansu? Ba su saba ba. Amma ya saba da duk al'amuran gida, ka koya mashi, shi ke kaza. Idan za a zo a yi wani buɗe baki a gidanka ko za ka gayyato abokai, shine zai je ya cefa ne, shine zai kula da tarban baki, ya aje kowa inda ya dace, ya kawo musu ruwa, ya tabbatar da an yi sabis ɗin yadda ya dace, ba wata matsala, ya faɗa komai shi ke shiryawa. Baƙo ya zo maka, shi zai je ya shigo da shi, ya zaunar da shi. Ko ba kanan ka fita kana wajen wanka, ba wanda zai bar shi a waje ba, saboda in baka koya mashi ba zai bar shi a waje sai ya gama shan rana kana wajen wanka. Amma ya shigo da shi falo, ya aje shi, ya kawo mashi ruwa, ya san abokin baban shi.
Da haka zai zauna ya kila ma ya yi fira da shi su fara, saboda ya ɗebe mashi kewa kafin ka fito daga cikin wato banɗaki. Haka ake koyar da tahammulin mas'uliya, wanda wajibi ne mu tado da yaranmu akan shi domin su saba. Kowa ya san muhimmancin wannan, kuma hakan yakan ƙayatar da shi, hakan yakan burge shi. To wannan hanya ce da za mu bi kamar yadda muka yi bayani wajen samun da wannan. Abu na gaba ko kuma na ƙarshe a cikin wannan bayanin abubuwan da muke so yaro ya koya shine koya wa yaro aliftikar, ka ƙago sababbin abubuwa. Kada ka ce kai yanda kake tarbiyyanka duk abin da ka faɗa wa yaro cak ya tsaya a nan, baka ba shi daman ya yi shi tunanin shi na ya za a kaza. Idan ka ce nan ya kamata a zauna, yaro ka ba shi dama ko ina ko me ra'ayinka, kamar yadda muka ambata a can, ya kasance yana da mai istiklaliya, sai a'a a koma can saboda me? Saboda nan baba ya fi daidai da nan, nan iska yake bulo. Ka koya mashi mai tunani na iftika, kago abubuwa. Daga nan tun yana ƙarami ya kasance ana bari ya kago wasu abubuwa. Kada ya ce zai doki mai fuka-fukai, ka ce wa ya taba, kai ka taba ganin doki mai fuka-fukai? Ka bar shi ya yi tunanin doki mai fuka-fukai mana. An gane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isko Aisha radiyallahu anha tana da wato doki wanda yake yana da fuka-fukai, yake cewa kuma doki da fuka-fukai, tana karama an mata aure, sai take ce mashi baka sa an ce Annabi Sulaiman yana da doki mai fuka-fukai ba, ko kuma yana hawa iska ya tashi? A tunani iftikar na ka bari ya kago wani abu. Yaro suna cewa kafin ya shiga makaranta khayal din shi wasi' jiddan, wato tunanin shi yana da faɗi, yana iya tunanin komai zai iya kasancewa, komai ga mu nan mun tashi mun koma sama da zama, mun koma muna tafiya, haka zai dinga tunani. To wannan yana da tasiri sosai wajen hararo hanyoyin warware matsaloli waɗanda suke faruwa, domin idan ka takura kanka in matsala ta same ka ba za ka ga hali. Shi yasa wani lokaci idan ka shiga cikin matsala ka bari wani ya maka tunani, shi da ke wajen matsalan ya fi sauƙi kila fitar da kai fiye da kai. Kai da kake ciki sai ka ga duk ba hanyar ma fita gaba ɗaya ko ina ya, amma shi yana can ya ga wata hanya ya ce ai da ka duka ka sunkuya ka bullo ta can sai ka fita, sai ka ga eh ya baka way out. To don haka ya kamata ya kasance kana koya wa yaro ka bar shi ya tunani mai faɗi domin ya yi tunanin yadda zai warware matsalan shi. Shi yasa suke cewa yana da tunani lokacin da yana ƙarami, yana shiga makaranta saboda an sa wani abu sunan shi syllabus, an sa wani sunan shi malami, an sa wani abu sunan shi aji, a fita kaza, a fito lokaci kaza. Wannan sai ya zama ya ƙara takura, yana fara takura tunanin shi. To kai ma kada gida ka zo ka ƙara takura tunanin shi. Kai ne wuri kawai wanda yake samu ya zama ya yi tunani mai faɗi. Makaranta an tauye shi da wani abu sunan shi period, da wani abu sunan shi malami da zai shigo farkon period, a fita break lokaci kaza, a dawo a buga ƙaura lokaci kaza. Yanzu an fara takura mashi tunani bayan da yake tunanin shi da ba. Ina yake samun tunani mai faɗi? Shine in ya dawo gida. Yanzu lokaci ne buɗaɗɗe haka, babu wani ƙaidi, babu wani shamaki ko kuma wani takura da aka sa cewa kaza bayan kaza, period kaza ta ƙare, za ta ƙare, no, babu. To idan kuma ya kasance gida nan ma bai samun damar ya ƙaƙƙago wasu abubuwa, ya yi wani sabon tsari, ya gano wani abu, to kenan akwai matsala. To don haka dole ne yaro a wannan lokaci, a wannan shekaru, ya kasance yana samun dama na ibtikara, ƙago abubuwa, yin tunani. Kai ka yi mana tunani, ya za a yi kaza, ya za a fici kaza, me ra'ayinku, ya za a yi mu kaza, me ya kamata mu yi kaza. Ka dinga yin dama, ba abun da ke kuma har zuƙo tunani da kago kage irin tambaya, wa zai kaza. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani yana irin wa'annan tambayoyin, ko ya yi tambaya wani lokaci ga sahabban shi cewa akwai wata bishiya ta yi kama da musulmi, wato ganyenta baya faɗuwa, ku faɗa mun wace irin bishiya ce. Don haka sai suna ta tunani tunani waye, har Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa tunani na ya faɗa mu akan cewa bishiyan dabino ce saboda alkhairanta, sannan kuma kunnuwanta ba sa faɗuwa, amma ban faɗa ba saboda girman manya. Kun gane Manzon ya yi ƙoƙarin ya tada tunaninsu domin ya sa su ji cewa ya za a yi su ƙago wani tunani ta hanyar tambaya. To don haka wannan abu ne mai muhimmanci, gina yaro akan ibtikar, tanmiya, haɓaka Haɓaka wato tarmiya a cikin zuciyan shi, haɓaka yadda zai yi tunanin ibtikar, ƙago abubuwa a cikin zuciyan yaro, abu ne mai muhimmanci a wannan marhala. Ana nuna mun lokaci yayi, anan zan dasa aya. A saurare mu a wani shirin na gaba domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Allah subhanahu ta'ala ya dace da mu, ya ba mu zuri'a ta gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.